Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Baraka Mahmud Adam zan gabatar. 'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Bauchin Yakubu sun gabatar da muzaharar Ashura kamar yadda wakiliyar Fatima ‘'Yan Kabir ta bamu labari a wannan rahoton daga Bauchi.
A yau ne 10 ga watan Almuharram, 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah suka fito muzaharar Ashura don tunawa da kisan gillar da aka yi wa Imam Hussein alaihi salam da sauran zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun fito muzaharar ne cikin alamun nuna juyayi, ɗauke da tutoci masu rubutun "Labbaika ya Hussein". An tashi muzaharar ne daga Fodiya, unguwar Shagari, da misalin ƙarfe 8 na safe. An ɗauko zagayen muzaharar ne daga titin Railway zuwa Fada, sannan aka miƙe shataletalen titin nan na Santaral zuwa Ƙofar Rab har zuwa titin Wunti, sannan aka rufe a babban filin ƙwallon Kobi, inda wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, wato Malam Ahmad Yusuf Yashi, ya rufe taron. An fara lafiya an kuma kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima M. Kabir, Almizan TV daga Bauchi.
Bari mu je Zurin jihar Kebbi, inda su ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da ke can su gabatar da muzaharar Ashura kamar yadda sabuwar wakiliyar mu Rukayya Abubakar ta bamu labari.
Kusan shekaru da dama ana gabatar da zaman juyayin shahadar Imam Hussein da ta faru a shekara ta 61 bayan hijira. Kana ranar 10 ga wata sai a gabatar da muzahara. Wakilin 'yan uwa na garin Zuru, Sheikh Sani Abdullahi, shine ya gabatar da jawabai, inda daga ranar farko zuwa ta huɗu jawaban shi sun ƙunshi falalar azumi a cikin watan Ashura, musibobin mumini da wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma wafatin Sayyida Zahra alaihi salam. Daga ranakun 5 zuwa 7 kuwa su ma ci gaban jawabai ne, inda malam ya taɓa ayoyin Alƙur'ani da suka yi maganganu akan gidan Ahlul Baiti. Inda kashegari zaman ya ɗora da bayani akan yadda Imam Hussein ya kama hanya daga birnin Madina zuwa Kufa. Ranar 8 da 9 kuwa an gabatar da tamsiliya ne mai alamta abin da ya samu Abdullahi Radi har ya yi shahada, da kuma abin da ya faru a Karbala na irin mubarazozin da bayin Allah suka yi har aka shahadantar da su. Sannan bayan la'asar kuma aka gabatar da zagayen Tasu'a. A rana ta 10 an gabatar da muzahara wadda ta haɗa duk 'yan uwan yanki domin nuna alhini da baƙin ciki akan abin da aka yi wa iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A filin rufe muzaharar an ci gaba da gudanar da tamsiliya daga inda aka tsaya jiya, inda aka nuna yadda Imam Hussaini ya yi bankwana da Sayyida Zainab, kana ya yi da su Sayyida Sukaina. Daga nan Imam ya kama hanya izuwa maƙiya, ya yi musu wa'azi da nasihohi, amma duk da haka ba su saduda ba, sai da suka auka masa. Har wala yau tamsiliya ta nuna yadda Imam ya yi shahada, sun fille mai kai suka tsire shi a mashi, sannan suka saka ma tantunan mata wuta. Yayin da ake muzaharar kuwa an kamanta yadda aka kama su Sayyida Zainab da sauran mata, aka saka musu sarƙa aka ja su a ƙasa har fadar Yazid. A filin an ci gaba da nuna yadda Sayyida Zainab ta yi huɗuba mai kaushi gaban Yazid. Bayan an kammala, Malam Sani Abdullahi ya yi jawabi sannan aka rufe da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Rukayya Abubakar, Almizan TV, daga Zuru, jihar Kebbi.
Da wannan shirin namu na wannan lokaci ya kawo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa sai mun haɗu da ku a wani shirin.